Shin addini ya yarda da shi ko kuwa a'a, addini bai yarda da shi ba? Na'am. Malam ya ce albai wa shira yatimmu bil ijabi wal qabul bayna tarafaini. Kamar da muka yi karatu baya, me ke ingantar da kasuwanci, me ke bar kasuwanci ya samu ainihin kulluwa, ko kuwa a ce lalle kan kasuwanci ya tabbata, shine a samu mai tsaye ce dan tsaye, ko kuwa mai tsayarwa ya ce na sayar maka. In mai sayarwa ya ce na sayar maka da abu kaza, kai mai sai kai ma ka ce na yarda, ni ma na amince kan yadda ka sayar min, to lalle kan kasuwanci ya tabbata. Sai malam ce sawa'un kana fi majlis al-aqd, ko a'a inda aka zauna aka yi wannan yarjejeniyan nan wurin ne mai sayarwa ya ce maka ka sayar maka kaza, kai ma ka ce ka sai, ko kuwa a'a au an tariqil kitabati, ko kuwa anya da aka bi wurin rubutu ne an samu ainihin bebaye, ko kuwa guda mai magana guda bebe ne. To lokacin da shi wanda ke maganan ko bebe ya zana abin da yake so, in kai ya ka karanta, ko ku bin duka, wan ya zana ne, wan ya zana ne, kuna wuri guda kuka fahimci abin da ake nufi, ya dace. Ko kuwa a'a kuna nisa da juna ne, sai kuka zana shi kan text message ne, ko kan WhatsApp ne, ko kan kowata anya ne, Instagram ne, na sayar maka abina, kamar yadda muke yi a online. Shi kuma ya reply maka, ya ce maka shi ma I have accepted, ni ma na yadda na sai. Malam ya ce lalle kan kasuwanci ya tabbata. Bayan haka, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan abu da yake muna bayanin shi da yanzu ana yi shine sales online. Maluma suka ce in dai kan an bi shi kamar yadda sharutta da muka zakkaro a cikin wancan karatunmu na sai da sayarwa da rukunai sun tabbata, to lalle kan wannan jaiz ne, babu haramun ciki ainihin cikin wannan kasuwanci. Ba haka malam ce wa tantahi muddatul khiyar bi istikmalil amaliyyati bayna tarafayn bil ijab wal qabul. Wannan kuma sai da sayarwa da ake yi online yana ainihin karewa ne lokacin da kowa yayya ya gwada abin da yake so, yana da zaba, kuma ainihin abin da ya kamata ya faɗi wan ya ji, wanga kuma abin da ya kamata ya faɗi ya ji, ko ya zana, ko kuwa a'a lalle mu duka mun yadda abin da ka ajiye kan online nan haka kake sayarwa, ni kuma wanda ni ma na gani ni ma aka na ce na siyi. To kaga lokacin nan malam ya ce wa yana akidul aqd inda wusul al ijab ila al muwajjih wa ilaihi wa qabulihi. Yace lokacin nan kasuwanci ta kullu inda aka samu wanda ya aika ina sai da abina ya kai wurin wanda zai sai, shi ma ya karɓa, shi ma ya ce ya sai, ko da online ne, lalle kan malam ya ce ya yi. Bayan haka kuma wanga hukunci fa jama'a ba wai kansa gaga ne ake fadiwa ya dace ba, a'a gaggan malumma sun zauna a kan wanga ainihin sayar da sayarwa online, wanda yake manyan malumma ne, Majma'ul Fiqh Islami sun zauna a kan wannan, suka yi mai suna, sun yi wani taro tata unwan, shine unwanin da suka ajiye, ko kuwa wannan taro da suka yi, darasi da suka yi ainihin suka amfanar da duk duniya da baki da shine suka ce hukumu ijra al-uqud bil alat al-ittisal al-haditha, hukuncin ainihin a tafi da kulle-kulle na kasuwanci akan wanga mashin wanda yake yanzu zamani ya zo wanda ake sadarwa da shi na zamani, shine telefon ko kuwa fax ko kuwa ainihin kowace anya da za a bi da shi ainihin kan intanet, kowa ya ga abin da ake sayarwa, shi kuma ya gani ne kan intanet, shi kuma ya gani, shi ma ya ce ya si. Sun zauna ne wanga gaggan malumma daga wani daura da suka yi na mu'tabar, shine daga Jidda fil mamlakati al-arabiyya as-saudiyya. Sun zauna ne daga garin nan na mamlakati al-arabiyya daga Saudiya min Sha'ban. Sun zauna ne watan nan na Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da 1400 sa'annan da 15. Kwana da suka zauna tun 16th of Sha'ban har zuwa 23rd of Sha'ban. Wannan kuma almuwafiq ya dace ne da 14th to 20th March. Kwana da suka zauna kai kenan, shekara na miladiya yana da 1990. Lokacin nan suka zauna suka yi tattauna kan wanga mas'ala, shin sayar da sayarwa da ake yi online kan internet, kan fax, kan text message, kan WhatsApp, kan Instagram, wanga abin da ya ƙunshi online sales duka baki ɗaya, shin ya inganta ko in bai inganta ba? Wanga malumma duk duniya sun tattaru daga Jidda 1990 a cikin 14th to 20th March suka zauna suka dace lalle cewa wanga abin da ake yi duniya ne, zamani ne wanda yake ya buƙaci wannan, don saboda nisa da ke tsakaninmu. In ka duba mutum na China yana ya dibe abin shi kan intanet, yana sayarwa, yana kasuwanci, wani kuma na wani gari can shi ma ya gani wannan abu ya kama mai rai, a yi yarjejeniya ka aika mai kuɗin shi turu ainihin online, shi ma ya samu ya fidda kuɗin shi. Lalle kan malum manga suka zauna suka dace cewa eh, ya tabbata, kuma sun tabbatar da shi ne da ilimi na shari'a, ba ra'ayinsu ba ne, sun tabbatar da shi ne na ilimi na shari'a. Shi yasa in dai mun zauna mun zana ma juna ko da leta ne, ina da abu kaza, ya ka gani? Kai ma ka zana min kace ka ji ka sai, ko ka san da zaman wani abin gidana ne, kana wani gari, na aika maka da wasiƙa ina son sai, kai ma ka zana min cewa ni ma na ga gidan, ko kuwa a na san da batun gidan, ni ma na yarda na sai, ko an mini batun shi. Dukkan baki ɗaya maluma suka ce ya dace. Ko ka ajiye shi ne, ka display shi ne online, wani ya gani shi ma ya gwada yana so, lalle kan an bi kan ka'ida, sa'an nan da sharutai da rukunai da muka yi bayani game da batun sayar da sayarwa, aka tabbatar da aka shine al-ijabu wal qabul. Al-ijabu shine wanda ke sayarwa shi ya ce ina sai da abina kaza, kai kuma wal qabul, wanda kai kuma kake sai ka karɓi wannan abu daidai kuɗin da ya ce yana son ya sayar, kai kuma kayi ka hasi. To lalle kan idan wanga abu ya dace tsakanin mai tsaye da sayarwa, lalle kan sales da ake yi online daidai ne, ya dace. Baya ka hukunci na biyu da za mu yi karatu shine game da batun mu da mobile partners mu, shine misali MTN, Vodafone da sauran networks nan, muna sin credit online kamar yadda muka yi magana, daidai ne, ya dace sin credit online. Amma creditin da ake sai bashi fa, borrow da ake yi fa, sannan mobile money da yanzu ya zo muke rance kan mobile money fa, ya hukuncin shi a musulunci? Lalle kan dukkanin ainihin rance da za ka bidi wurin mutum ya yarda ya baka, amma da sharatin cewa sai ka ƙara mai riba a kai, ya zama haramun. Mun yi magana game da batun alkar, shine rance musamman, mun yi magana, mun yi karatu kan shi. Amma wanga muna karatu kan zamani, abinda ake sai da tsayarwa, sa'an nan da rance da ake yi wanda yake ya danganci ana yin shi cikin iska, shine online. In ka sai abu kan online, mun yi bayani cewa lalle kan halali ne, amma dukkanin borrow da ake yi na credit, ka sai credit kaza, in za ka ainihin biya sai a tika kaza, don saboda su ma su samu wani amfani kanka. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zamo haramun, kasuwanci bai tabbata ga haka ba. Dukkan wanda ya ba da rance ya nemi amfanin rancin nan, sai an ba shi tukunnan ya ba da wannan rance. To lalle kan wanda ya nemi rancen da wanda kuma ya ba da rancen duka baki ɗaya da su yi shi yanda addini ya gwada ba, ya zama haramun. Shi yasa a nemi rance a borrow kan ainihin mobile networks duka baki ɗaya bai dace ba. Yanzu kuma an kawo muna mobile money. Mobile money, in kana neman rance sai ka je ka nemi rance, bayan hakan ka samu ka biya, sai ka biya su, ka ba su wani kuɗi kan ziyada kan abin da kai ka yi rance kai. Haramun ne bittifaqil ulama, Haramun ne tsantsa. Ya kamata musulmai mu guji wanga ababa duka baki domin saboda mu samu tsarki cikin cinmu, mu samu tsarki wurin sawan mu, sannan kuma mu samu tsarki wurin dukkanin mu'amalan mu duka baki da. Amma kan ba mu iya muna bin kowace anya wai don mu nemi abin da za mu ci mu yi rayuwa da shi. Kada mu manta fa, Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala shine mai azurtawa. Allah shi mai azurtawa. Mu nemi arzikin Allah kan anyan shi, abin da Allah ya so ko Allah ya hore mu, za mu samu albarkatu wurin ainihin sayar da sayarwanmu. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, hukunci na biyu da za mu yi, wanda yake zamani ne ake yi, ko da wancan ma ana yi, amma wannan zamani shi ya fi yawa, shi ne na farko, shi ne hukumu ta'amul ma'al kuffar, hukuncin aiki da masu ainihin bautan gumaskai ko wanda ke kahurai. Ina hukuncin aikaceniya tare da kahurai? Malam ce tajuzu mu'amalatul kuffar fi zira'ati wa sina'ati wa tijara wal bina wa nahu dhalika. Malam ce daidai ne, yayi ja'iz ne mu yi mu'amala da kahurai wurin shuki ne, wurin ainihin gini ne, wurin sayar da sayarwa ne, da wurin ainihin dukkan aiki da yake lalle na dako ne. Malam ya ce lalle ja'iz ne ka yi tare da ainihin kafuri, amma malam ya ce kada ka yi wannan ainihin in dai akwai riba ciki, kada ka yi wannan. In kuma akwai gish, shine akwai abin da yake an ɓoye, an yi yaudara ciki, kada ka yi wannan. Ko kuwa abin da yake haramun ne, kada ka yi. Misali, in kana tuka kafuri ne, kuɗi ne, minista ne, wane ne, sarki ne, ko kuwa mai arziki ne, ya dace, amma kada ka yi wasa kana tukin lorin da ake aza mai abin haramun kamar giya, wannan bai dace ba. Amma kai da mai shi kuna business ne, sayar da sayarwa, ko a ya doke ka kana mai aiki ne, wanga duka baki da in dai ba haramun ba ne, lalle kan maluma suka ce ya dace, ya dace, ya dace. Shi saluma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan hukunci kenan da muke yi game da batun aikaceceniya na kuɗi tsakanin mu da ainihin kafurai. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana horonmu, ya kasance yana horonmu da za mu yi ainihin aikaceniya, amma in ma da kahurai ne mu yi shi kamar yadda addini ya gwada muna, kamar yadda ainihin Abdurrahman bin Abubakar radiyallahu anhuma qala, Abdurrahman da Abubakar da Allah ya tabbata gare su ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam summa ja'a rajulun mushrikun مشعان طويل بغنم يسوقها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بيعا أم عطية؟ قال: لا، بل بيع، فاشترى منه شاة. متفق عليه. Abubakar ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya mun kasance tare da shi, sai ga wani mutum ya zo, mushriki ne, ga shi sau ya zo da ainihin shine dabbobi, ya zo yana sayar da wannan dabbobi. Sai na Annabi alaihi salatu wasalam ya ce lalle kan wannan dabbobi na sayarwa ne ko a'a na bayarwa? Ya ce a'a, bal bai'un, na sayarwa ne, ina sayarwa ne. Fashtara minhu shatan, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya sayi rago wurin wannan mushriki. Kaga Annabi ya yi kasuwanci ga mushriki, ya sai ya bashi kuɗi. Lalle kawo in dai kuwa haka nan za mu yi tsakanin mu sai wurin kafurai daidai ne, don saboda ko da addinin mu ya saba, ainihin aikin da muke yin ainihin ja'iz ne, daidai ne, Allah ya yarda da shi, Annabi alaihi salatu wasalam ya yarda da shi. Baya haka na uku, hukumul amal fil wazaif al muharrama, aiki da muke yi a cikin wuri da yake an haramta yin aiki, ko kuwa abin da suke yin addini bai yarda da shi ba. Ina hukuncin aiki wurin inda addini bai yarda da shi ba? Misali, wurin buga giya, addini bai yarda da shi ba. In ka je wurin breweries wanda ake yin giya, ake yin soft drinks, wayan ga ababa duka baki da inda addini bai yarda da shi ba na haramci, kuma bawan Allah aiki wurin ma bai zama haramun ba. Kamfanin Guinness ne, kana aiki, kana tuƙi ne, kana lebura ne, kada ka ce tunda ne ni ban shan Guinness nan, shi yasa aiki wurin nan Jaiz ne don saboda ni na samu. Ko waci man kake yi kamfanin Guinness, haramun ne. Abinda maluma suke nufi, aiki a cikin kamfani da yake addini ya haramta, ina hukuncin shi? Ina hukuncin su? Jama'a musulmai, duba fa, ya kamata komin mu duka mu sarkaka shi, komin mu duka mu sarkaka shi. Kada mu aikata abin da zai ta husatar da Allah. Mu ba mu damu ba, wurin aikace niya ne, halas mu dai muna yi don saboda lalle mun yi anyan da za mu samu duka. Hatta banki wanda yake na ribawiya, banki wanda yake akwai riba a ciki, malumma bittifaq suka ce bai dace musulmi kana aikin banki na riba ba. Balantana wurin da ake double money, balantana wurin da ake neman kowace anya a samu wanda yake addini ya haramta. Yanzu ya zo ya kai ana sai da cocaine, lalle kan aiki ne da yake haramun ne. Ana sai da ƙwaya wanda mutum zai sha ya maye don saboda kai biyan bukatanka, kana sayarwa kana samun kuɗi. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah, haramun ne dukkan wanga abubuwa duka baki ɗaya. Amma in dai muka yi ƙoƙari muka kame kanmu ga wannan, muka nemi halali, Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai muna. Bayan haka kuma muka duba kamar irin yan night club, ana samun wani yana aiki daga Turai night club ne, wani yana aiki gidan karuwai ne daga ainihin Turai, ko da wanke-wanke ko shara ko hotel wanda yake ana aiki na haramun. Hotelin da ake haramci duka, ake zina duka, bawan Allah, ko yaya kate neman kuɗi, bai kamata ka shiga cikin wanga aiki ba. Don saboda addini ya haramta wanga ayyuka baki da shi yasa kai in ka te ba wai aikin kake yi ba, kowane taimako kake yi don saboda wurin aikin ya ci gaba, wurin sarkake wuri ne, wurin wacimani ne, wurin dukkan abin da za ka yi in dai saboda wannan aiki ya ci gaba ne, ya zamo haramun mutlakan. Bayan Allah, ya zamo haramun. Mu nemi wurin cinmu ya zamo sarki baki ɗaya, inda za mu samu mu sa cikinmu ya kamata ya yi sarki. Bayan haka inda ake rawa shine misali a doke shi wurin night club da ainihin da ake shan giya, duka baki da mun yi bayanin shi, bai kamata mu ainihin aiki da shi ba. Da hotels da yake an haramta duka baki da bai kamata mu yi aiki da shi ba, don saboda Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah shi tsarkakakken tsarki ne, Ubangijin Allah kuma bai karɓan wani aiki face dai aikin da yake ya tsarkake. Wa ma inda Allah la yutlab bi ma'siyati, kuma abin da yake wurin Allah, Allah bai son ka nemi wannan abin nan da ainihin sabon Allah. Arziki wurin Allah yake, ka nemi arziki da halali, kaka nemi arziki da sabon Allah, don saboda wannan abu yana daga ciki ainihin fitina, sannan da barna. Wa ta'awuna al ithm wal udwan, sannan yana daga ciki ana taimako wurin ainihin sabon Allah, sannan kuma da ainihin kiyayya. Ya kamata mu yi ƙoƙari kuma mu guji ainihin ukuban Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar yadda Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, kan da ka dogara da shi, Ubangijin Allah zai baka. Kan da ka ce Turai, kaka ce ka yi wahala, na biya manyan kuɗi, na yi wahala, na shiga nan, na fita nan, shi yasa kowace aiki ka je ka shiga ciki, aikin da ma zai shagalantar da kai, baka samun kai sallah, baka samun kai ibadunka duka baki dai, face dai ka zo gida ka zo ka hada. To bawan Allah, ka guji wannan aiki. Duk inda kake Turai kake saulara na, wallahi in kai tawakkali da Allah, ka nemi aiki na halali, kai sallan ka, kai ibadan ka, Allah ya yarda da kai, lalle kan zaka samu. Ubangijin Allah Subhanahu wataala yana ba mu bayani a cikin Suratul Talaq aya ta 2 da 3. Allah na cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah cikin dukkanin aikace ne ya shuka baki ɗaya, Ubangijin Allah yana sanya mai wani mafita. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Ubangijin Allah yana azurta shi inda ma bai zata ba. Bawan Allah, Ubangijin Allah ke magana da kai fa, yace ka bar aikin haramu, ka bar sai da tsayarwa na haramu, kaka je ka sai abin haramun ka je ka ɓoye kana sayarwa. Wannan kwaye-kwaye duka baki ɗaya, kada ka yi wasa kana kasuwanci. Jama'a, muna batun kasuwanci ne. Duk abin da za ka yi yarjejeniya wurin kuɗi, za ka yi aiki ne a biya ka, ko a'a kai za ka kira, za ka ayya wani ne ya aiki ka biya shi, duka baki da abin da ya danganci kuɗi. Bawan Allah, to ka nemi kuɗi wanda yake yana da sarki. In kai tawakkali da Allah, in ka guji wayannan aiki, ko ina ne cikin Turai ne, abin da zai hana ka sallah, bawan Allah, ka kai wasa kai wannan aiki, ka doki Allah, Allah zai baka aiki wanda yake Ubangijin Allah ya yarda da shi, ka samu kuma ka yi bauta, don saboda duk abin da muke noma duniya za mu bar shi ne ƙarshe. To da me za mu je wurin Allah da shi? Ubangijin Allah ce in ka ji tsoron shi zai ainihin azurta ka inda baka zata ba. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wa duk wanda zai dogara ga Allah, lalle ka ubangijin Allah ya yi shi. Allah ya yi shi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ya yi shi. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Jama'a, mu yi ƙoƙari. Ubangijin Allah subhanahu wataala har wa yau fa yana gaya muna, ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, cikin suratul ma'ida aya ta 2. Ubangijin Allah ya ce mu yi ainihin taimako akan albir, shine nagarta, wa taqwa, sannan kuma da tsoron Allah. Allah ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah ce da dai fa kada mu yi wasa muna taimako alal ithmi, akan sabon Allah, wal udwan, sannan da kiyayya. Bawan Allah, ka yi taimako abin da zai bar a ci gaba cikin al'umma, ba taimakon aikin da zai bar ubangijin Allah ya kama ka gobe, ko aikin da ke lalatar da mutane, ko aikin haramun ba. Dukka baki da ubangijin Allah ce kada mu yi taimako akan abin da yake sabon Allah. In kai aiki duk cikin banki da ake cin haramun, ake riba, duk inda ake cin riba, duk inda ake rawa-rawa na banza, night club ne, ana shan giya, ana karuwanci, hotel ne, inda kake dukka baki ne, inda ka san kamar Allah bai yarda da wannan aiki ba. Ubangijin Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ubangijin Allah ce daidai fa ku bar taimako, ubangijin Allah ya ce akan sabon Allah sannan da kiyayya. Ubangijin Allah ce wattaqullaha. Har ubangijin Allah kuma yana jawo hankalin ka fa. Allah ya ce to ka kuma ji tsoron Allah. Bayan Allah ya hana ka, Allah ya hana ka kuma ce Allah ya ce ka yi ga abin da yake so, ya hana ka kuma ka bari ga abin da bai so. Allah ce to ka ji tsoron ubangijin Allah. Inna Allah shadidul iqab. Lalle ka ubangijin Allah mai tsananin kamuwa ne. Muna roƙo ubangijin Allah subhanahu wataala Allah ya ainihin muna mai kyau. Bayan haka al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, hukunci na uku shine hukumul amal muslim inda al-kafir, hukunci da musulmi zai yi aiki amma wurin kafuri, aiki zai yi ma kafuri. Lalle kan malumma suka ce ya juzu lil muslimi al'amal inda al-kafir bi thalathin shuruta. Suka ce malumma wai ya inganta da musulmi yayi aiki wurin kafuri amma da sharuɗa guda uku. Na farko, sharati na farko, al-awwal an yakuna amaluhu yahillu lil muslim, ay fa aini fi'lihi kabina'in. Malam ya ce wai an yakuna amalihi, ya kasance ainihin aikin da zai yi nan ya halatta ga ainihin musulmi duka da zai aikata shi, kabina'in, malam ya ce kaman gini. Bayan haka kuma da ainihin shuki, sa'an nan kuma wa qiyadatu sayyara, da tuka ainihin mota ya zamo halali ne, wa nahuma, da makamancin haka, abin da yake mimma ya tanafa ma karamatul muslim. Bayan haka kuma abin da zai yi tare da girmama wannan musulmi. Sharati na farko ya kasance aikin nan halali ne ga musulmi wurin aikin, wurin gini ne, wurin shuki ne, wurin tuka mota ne, dukka baki ɗaya, amma kada ya tsare ma shi musulmi wani hakkin shi na wurin bautan Allah. Athani, na biyu, malam ya ce Allah yu'inuhum ala ma ya'udu dararuhu ala muslim min ghish. Ya ce kada shi wannan musulmi ya taimake shi wannan kafuri da yake aiki wurin shi, abin da zai komo yana tucan shi da musulmai kuma daban. Shine shi wannan kafuri kada ka mai aiki, aikin da yake yi nan ya kasance lalle kan aikin nan ana kuma duka ne, ana tucan musulmai, shine na daga yaudara ko kuwa a'a na daga wani kame wani abu ne da yake ana yi don saboda a bata ma ainihin musulunci suna. To in dai haka ne kada ka yi. Ba haka ya ce athalis Allah ya kuna fil amal idlal muslim, kai ya kasance wannan aikin nan kaskanci ne ga musulmi, kaskanci ne ga musulmi, ka idadi wa taqdimil amr wa khinzir wa nahu dhalika. Ka kasance kana yi makafuri aiki, bayan haka cikin aikin da yake yi in yana samun customers ne sai ya bar kana zuwa kana serving su da giya. To kaga wanga duka bai dace ba, don saboda Allah ya haramta giya. Ko kuwa shi bai da wani aiki shi cin farako, in dai kai kake zuwa kana sawo mai farako kana kawo mai wurin aikin shi, ko da mai gidanka ko da shi wane ne, in yana saka irin wannan aiki Allah bai yarda da shi ba. Ina jin shi ya kamata bawan Allah ka nemi don saboda mu samu abin da Za mu riƙa na halali mu bautata mu Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala. Duka baki dai wanga yana cikin mu'amala wanda yake ya danganci kuɗi da ya kamata dukkanin bawan Allah ka san hukunce hukuncen shi duka baki ɗaya. Ina jin inda lokaci zai bamu kenan a cikin hukunce hukunce da muka yi na wayansu aikace jeniya wanda yake ainihin zamani ana yin ta. Mun yi bayani abinda malumma suka yarda da shi, abinda malumma kuma ba su yarda da shi ba. To muna roƙon Allah, Allah ya taimaka muna, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa mu duka mu ci amfanin wannan karatu duka.
Wa salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.